Don haka ya jama'a, ƙasar nan da muke ciki tana neman addu'a. Mukan muna neman addu'a. An kashe mutane, an kashe mutane, an kashe mutane. Ba su ji ba, ba su gani ba. Ka ga abin da yake faruwa a Zamfara, abin da yake faruwa a Katsina, abin da yake faruwa a nan Maiduguri. Gwamnan ma an masa hari har sau biyu ko sau uku. Wai duka wai ana so dai wai ƙasar ta rikice, kuma ba za su rikice ba da ikon Allah. Duk masu yin wannan mu fara yi masa addu'a. Allah, wanda duk buƙatarsa ƙasar nan ta wargaje ne, Allah ka mai masa da sharrinsa kansa. Ya Allah, wanda duk yake neman ƙasar nan ta zauna lafiya, Allah mun roƙe ka, Allah ya sa ya tuba. Kisan ya yi yawa. Hanyoyi ma kawai da suke kashe mutane, wallahi yanzu ka je za ka je Numan, kai daga nan ka kama hanya ka ce za ka Kano, ka irin wadda za ka sha a hanyar nan. Balle ka ce za ka je Jimeta, balle ka ce kayi nan kana so ka kama hanya sai ka je wato Ɗasin, ko kuma ka kama hanya nan daga Ngurore, ko kuma daga nan Dimsa, ko kuma daga nan ka kama hanya ka ce bari za ka tafi Nyakwala. Babu hanya daga Numan zuwa Taraba, ba hanya. To done za a ji? Jiya an gabatar da bajet, ana so bajet ɗin nan ya fito. Na bara an yi bai yi ba. Mutanen da suke zaune suke kwanciya suke cin, an ce za a gyara wuta. Saleh Mamman, ministan mai, ya ce to wannan guri dole ne a ɗau mataki. To ana na har ba a hanyar wurin da za a je ba. Ga shekarar ta ƙare, ga yau shekara 8, yau an yi shekara 6 saura 2. To jama'a, ku bari a yi wa ƙasar aiki mana. Don Allah, masu neman fitinan nan, ku bari a yi wa ƙasar nan aiki. An sa railway da za a fara tun daga Fatakwal sai ya zo har garin nan, har sai ya wuce har Maiduguri. An sa wani daga Katsina zai kama har Maraɗi. To in ba a zauna lafiyan ba, yaushe za a aikin? Yaushe za a aikin ya jama'a? Kai, muna fama da mutane. Wannan ƙasa tamu wato wata irin ƙasa ce. Wato in ban da Allah da ya sa musulunci da imani, ƙasar nan da ba san da za a yi ba. Da an sa mutane mun yi ta zanga-zanga a kashe mutane a banza. Bayan kashe mutanen su kuma su ta dariya sun gudu. Allah sarki, an buɗe haramin Makka da Madina, an fara umra daga ranar Lahadi da ta wuce zuwa yau, mutane sun fara zuwa. To ya Allah, mun roƙe ka, wannan bala'i da ƙarya da aka yi wa duniya, Allah ka kawar da ita. Allah ka ba mu iko da yadda za a yi kowa ya samu ya je wannan guri don ya roƙi Allah, bala'o'in nan da masibun nan Allah kawar da su. Ubangiji, kai ne mai kowa, kai ne mai komai, babu wanda isa sai kai. Allah ka sani mu bayinka ne, mu bayinka ne ya Allah. Allah, mu bayinka ne. Allah, ka ga halin da mutane suke cikin matsi, ana fama da talauci, ana fama da rashi. Yanzu da za ka tara mutane a nan, akwai mutum kusan 50 ba mai kwabo haka kawai, amma ya yi wanka saboda imani. Kwabo ba yi da shi, kwabo wannan shi babu. Ba dan imani ba, wani ka ga gashin da ya tsoro masa a wani wuri ma, wallahi ba za ka iya gane shi ba. So da ya jijjiga. Ga mata da wani irin abu, don Allah masu mazaje ku yi haƙuri. Sai kawai ta tabbatar baka da sai ce ka biya ni bashi na. Bashin nan daidai bai fi 300 ba. Amma ta ɗaga ma, to ni ka ga rannan kuɗin mai, rannan kace a sai ashana, wa kuɗin ashana ma saboda tsaban mugunta sai ta tambaye kai. Kuma kai baka da shi. To in kai ka ce ki rabu da ni tukuna, bari ki ga abin da zai wakana, kai maza ka gudu. In ba ka bi gidan ba sai a je a faɗa. To garin ka je ka biya sabon sadaki, gara ka zauna da wannan zuwairar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.